Fa Sheikh Malam ya ce fa abin da Rarara yake akan Nijar fa hauka ne da kuma jahilci. Ko Bulama Bukarti cewa ya Rarara maroki. Na san dai kusan kowa ya ga wannan labarin da ke yawo da ke cewa shugaban ƙasar Nijar fa ya gayyato boka. Wanda labarin ya ce a yanzu bokayen sun ce fa a shirye suke su fara amfani da aljanu wajen maganin duk wata ƙasa da take so ta kawo ƙasar Nijar ci baya. Wasu 'yan Nijar ɗin sun ƙaryata labarin, wasu sun ce ba shi ya gayyato su ba, su suka kai kansu, wannan dai ba shi ne kama. Labarin aljanin ƙarya ne ko gaskiya ne, ba shi ne kama ba. Shi dai Dauda Kahutu Rarara tun bayan da ya ji wani labarin fa ya tara almajirai da kuma malamai, aka zo aka yi saukar karatun Qur'ani.
Akwai bokaye a maƙota, muna so mu ga suna ƙonewa suna haka.
Kun gani ana saukar karatun Qur'ani. Ba ne fa malam ya shigo lamarin a inda yake cewa fa 'yan Nijar fa ku daina mai da hankali akan abin da Rarara yake fa. A inda ya ce ana so a yi zaman lafiya ne, shi kuma Rarara yana so ya kawo tashin hankali. Ba dai ku ci kaɗan daga ciki.
Kiran da nake ga 'yan Nijar, da Allah idan wawaye sun yi magana daga Najeriya ku daina sauraron su. Kuma kiran da nake da 'yan Najeriya, in wawayen cikin Nijar suka yi magana ku daina sauraron su. In ba rashin hankali ba, in ba jahilci ba. Ana ramma ko kansilan anguwa ku ka iya bashi awa kwana 20 ka ce ya sauka.
Ta ɓangaren Bulama Bukarti kuwa, duk da shi ma bai da furcin fa da shugaban ƙasar Nijar ya faɗa ba, amma ya kira ga 'yan Nijar da cewa fa ku daina mai da hankali akan maganar Dauda Kahutu Rarara domin maroki ne. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Ɗaya daga cikin maganar da tafi kowace ɓata wa su 'yan Nijar rai su ne maganganun wani maroki ne daga ɓangaren Najeriya, wanda a ciki ya yi maganganu da za ka iya cewa cin fuska ne ga shi shugaban Nijar. Yana cewa yana koyi a banɗaki, yana cewa takalmin shugaban da ya sauke masu ya kada shi da dai sauran maganganu, har ma yake cewa ya bashi kamar waɗansu kwanaki, idan bai sauka ba zai kaza, zai kaza, wanda wannan shi ya tunzura mutanen Nijar, ba musamman matasa waɗanda suke social media, sai suka zo su ma suka yi ta maganganu wanda a cikin waɗansu har ma suke jam'i. To haka kuma sai zama kowa ya shigo da ɓangarorin biyu duka. Ɓangaren Najeriya aka samu wasu matasa 'yan social media suka yi maganganu na batanci, na cin fuska, na zage-zage, zagi irin na 'yan tasha, kuma waɗansu suka yi gama gari ga mutanen Nijar. Haka su ma daga ɓangaren Nijar aka samu irin wannan 'yan social media suka yi irin wannan maganganun na banza, na zage-zage da cin fuska, waɗansu suka yi gama gari ga mutanen Najeriya baki ɗaya.
A ƙarshe da Bulama Bukarti ce fa idan shugabanni da shugabanni suna maganganun su bai kamata ya shafi 'yan gari ba. Da haka wannan abin da ke faruwa na faɗa tsakanin matasan Nijar da kuma 'yan Najeriya abu ne mara kyau. Magana ta gaskiya ko duk da akwai mutanen da ba sa bin goyon bayan Dauda Kahutu Rarara fa, akwai mutanen da da yawa su kuma a halin yanzu suna bin bayan Dauda Kahutu Rarara akan abin da ya faɗa ko in ce abin da yake aikatawa. Kamar da shin me ra'ayinku game da wannan abin? Allah subhanahu wataala ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Allah sa mu dace. Sannan kuma ina so dan Allah 'yan Nijar su zo su mun bayani akan wannan bidiyon da yake yawo, me ake nufi, me yake cewa.
Mun yarda da Allah, mun yarda aljannun da muke tare da su. Waɗanda aljannun da muke tare da su, su ne aka kafa Nijar da shi. Nijar da an ka kafa Nijar, da aljannu an kafa Nijar. Eh, gargajiya ba yau nan za a fara shi ba, gobe ko jibi. An kafa Nijar da gargajiya. To kenan don bisa wannan kin mun ga kawo mu gudunmuwa mai General Tchiani, kowa ya faɗo gaba wasu da yawo. Wanda ada Sulaimana, kuna da Malikiyai, kuna da Musa, kuna da Hausa Kwai, kuna da Zangina, kuna da Nayanga, kuna da 'yan Babura, General Maliya, General Marsai, Kumandan Mugu, Kumandan Batiyo, General Shindagu. Me kuke tsoro wani soja? Ba su iya komai. Babu. Eh, kun ga alama. Kun ga alaman jiya da mun kai kuka, mun ke sai da yawo masu rai ne.